بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 hijiriya, wanda shine ya dace da 15 ga watan Mayu, shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 25 a cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kaya, Kano, Nigeria, wanda muna cikin Suratu Al'anbiya. Za mu tashi aya ta 74, kisar Annabi wato Lut alaihi salatu wassalam. Kafin nan akwai tambayoyi da muka samu ta hanyar WhatsApp da Facebook da Instagram namu. Mai tambaya na farko ya ce, idan mutum ya yi alwala zai yi sallah, sai ya ci wani abu kamar dabino, idan zai shiga sallah dole ne sai ya daɗa wanke bakinsa, ko zai iya shiga sallah haka? Abinda malamai suka so suka kwadaitar shine idan mutum ya ci wani abu ko mai maiko ko mai zaki ko da zai iya riƙe masa baki, to kada ya shiga sallah da wannan maikon ko abin da zai riƙe masa bakin, saboda an hana ci da sha a cikin sallah. To abin da zai sai ya kuskure bakinsa kafin ya ci gaba da sallah. Wannan abu ne da aka so. Amma idan mutum bai yi haka ɗin ba ya shiga yi sallar, sallarsa ta yi, ba wai ba ta yi ba. Amma lallai malamai sun faɗaitar da a kuskure bakin saboda kada mutum ya shiga sallah a tattare da bakinsa akwai wani abu wanda zai iya yiwa ya haɗiye wani abu ko ya ji wani ɗanɗano a cikin sallah. Kenan ba daidai ba ne, makaruhi ne mutum ya ci wani abu da ya riƙe masa baki bai wanke bakinsa ba kuma ya zo ya ci gaba da sallah haka. Wannan tambayar ta hanyar WhatsApp aka yi ta. Ya ce, Allah ƙara malam lafiya da imani, idan mace ta yanke wa kanta hukuncin ba za ta yi aure ba har abada har ta koma ga Allah, shin ta yi laifi? To, na farko dai malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin aure a musulunci, hukuncin yin aure a musulunci. Duka an faɗa, wasu sun ce sunna ne, wasu sun ce farilla ne, wajibi ne, wasu sun ce haramun ne ma ga wani, wasu sun ce kaza. Ma'ana shi aure yana wato ya danganta, kamar yadda wasu malamai suke tafsili, wani aure a kansa haramun ne ma, zai iya zamantowa haramun ne ya aure. Wataƙila yana ɗauke da wani ciwo ko yana ɗauke da wata cuta, idan ya yi wannan auren wato zai yaɓa wa abokin aurensa. In ganin gurin haramun ne mutum ya wannan aure. Wani kuma za a ga ba shi da hali kwata-kwata, idan ya yi auren ba zai iya ɗaukan nauyin matar ba, zai jefa ta cikin kunci. Shi ma akwai hukuncin da malamai suka samai. Wani kuma idan bai yi auren ba to zai je ta zina ko ta yi ta zina ko na makamancin wannan. So a taƙaice, cikin maganganu ne masu yawa na malaman fiƙihu akan hukuncin aure. A taƙaice, zancen da ya fi inganci wanda su malaman suka fi jayarwa cewa ga wanda yake bashi da uzuri, lafiyarsa kalau, Akwai ci, akwai sha, kuma babu wata larura, akwai iko na a yi auren, to aure wajibi ne a kansa. To yanzu ke da kika yi wannan tambayar, ban san ba a wani ajin kike, amma dai a dunkule bai kamata ba musulmi haka kurin ba tare da uzuri ba, bai kamata ba musulmi haka kurin ba tare da wani uzuri ba ya ce shi ba zai yi aure ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, tunda auren shari'a ne kuma addini ne. Akwai wasu mutane da suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka yi masa magana cewa suka binciki ibadarsa, me yake yi da daddare, me yake yi tare da iyalinsa, me yake yi da kaza da kaza sauransu. Zaka sai kowa ya faɗi albarkacin bakinsa shi a karan kansa. Wani ya ce shi ya ma daina yin bacci kwata-kwata da daddare, zai yi ta ƙiyamun laili ne. Wani ya ce ya daina cin nama, ana la'akulul lahma a rayuwarsa kwata-kwata. Wani ya ce shi ba zai yi aure ba kwata-kwata, don in yi aure ma mata ɓata masa lokaci za ta yi. Kowa ya ta faɗan albarkacin bakinsa irin yadda ya tsara rayuwarsa zai yi rayu. A sha Annabi ya ji su a bayan gidansa suna faɗa, sai ya fito sai ce ina waɗanda suka ce kaza da kaza? Ya ce ana lalle ni na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku taƙawa. Ina yin bacci da daddare kuma ina tashi in yi sallah. Ga wanda ya ce shi kwana zai yana sallah, ina shaida maka ni ina yin bacci, ina raba dare kuma ina tashi ne sallah, kuma ina cin nama ina samu. Sannan kuma ya ce ina yin azumi ina sha. Ga wanda ya ce shi ya daina cin abinci da rana kwata-kwata. Kamar sun karanta a ce Annabi ma kansa irin ibadar da yake, to su bari su yi wacce ta fi ta Annabi. Sai Annabi ya ce kuma ina yin aure. Wanda ya ce bai zai aure ba, Annabi ya ce a gaya maka masa na fi ka tsoron Allah, na fi ka taƙawa. Wa atazawwaju nisaa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wannan ita ce amsar tambayar ki baiwa Allah. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. So yanzu ki aiko takarda ki ce kawai ke ba za ki aure ba, ko ka aiko takarda ka ce kai kawai kai ka tsani aure ba za ka yi aure ba, ba tare da uzuri ko na rashin lafiya ko rashin hali ba, to wannan ba addini ba ne, ba daidai ba ne. Mutum bai zai iya turmukewa kawai ya ce wai shi bai zai aure ba. Yace an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ce, aure addini na ne, duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. Kuma ƙari, bugu da ƙari shine wato shi aure ɗin nan kamala ne, aure kamala ne, aure rufin asiri ne, aure mutunci ne. Duk mutumin da yake yana da aure, namiji ko mace, to yana da wata kamala ta musamman a cikin al'ummarsu da yake rayuwa da su. Yanzu sai aka yi wata mace kawai sai ta ce ita ba za ta yi aure ba, za ta yi ta rayuwa cikin mutane. Ba ki da daraja, ba ki da kima a idan mutane. Ko kuma mutum ya ce shi haka kawai zai ta rayuwa cikin mutane, shi bai zai aure ba. Kai ma baka da kima, baka da daraja a cikin mutane, tunda baka bayyana wani uzuri ba da zai hana kai wannan aure. Ko suka ce ai Ibnu Taymiyya bai yi aure ba, ai wane ne Imam Bukhari bai yi aure ba, ai wane ne bai yi aure ba. Duk waɗannan malaman in ka karanta tarihinsu akwai uzurrukan da suke da shi da ya hana su aure, kuma su ma ba su taɓa cewa wani kare ya aure ba. A littattafansu ma akwai babubuka da suke ta magana akan muhimmancin yin aure. Sannan kuma aure arziki ne, da aure ne ake hayayyafa. Idan mutum ya aure ne zai samu 'ya'yan da za su kula da shi bayan ya gaji. Bayan mutum ya gaji zai samu magajinsa, yarisuni wa yarisu min ali Yaqub wa ja'alhu rabbi radiya. Ka samu wanda zai gaje ka.
Ya taimake ka in ka gaji da zuwa aiki, shi ya ci gaba da zuwa kula maka da 'ya'yanka, ƙannen shi. Wataƙila Allah ya maka nisan kwana, abin hannunka ya ƙare, ɗanka shi zai ci gaba da kulawa da kai, ya taking over a gidanka, ko ɗanki. Wataƙila Allah ya maka arziki, idan ka yi aure ɗanka shine zai taking over. Wataƙila tsufa ya same ka, ba ka iya sarrafa dukiyarka, ba za ka iya kula da kamfanoninka ba, da jarinka ba, hannun jarinka da businesses ɗinka da kake yi can da can. Idan kana da ɗa, ai kawai ɗanka shi zai taking over ya ci gaba da shi. To sai mutum ya ce wai shi zai zauna, wai ba zai aure ba. A takaicin takaicewa, gaskiya rashin aure ba abu ne mai kyau ba, abu ne wanda yake mummuna, kuma illolinsa wato sun fi wato jin daɗinsa ga wanda yake tunanin akwai jin daɗi a ciki. So baiwa Allah, a yi haƙuri a je aure. Akwai matan da suke faɗin haka idan ta ji labarin irin yadda ƙawarta ta sha wahalar aure, ko ita kanta ta faɗa hannun wani mugun mugun miji, ya gigita ta, ya wahal da ita, ta samu ta bullo ta fito, sai ta ce ita fa ta daina yin aure har abada. Ko kuma shi ya taɓa yin auren, bai ji daɗin auren ba, matar ta wahal da shi, ta azabtar da shi, shi ma sai ce ya daina yin aure. So akwai kuma waɗanda aljanu ne ke auren su, sai ga mutum ya ce bai zai aure ba, kai ka ɗauka taƙawa ne ko tsoron Allah. A'a, ashe aljana ce ta aure shi. Aljana takan auri mutum namiji, ta je ta rinka biya masa buƙatarsa kamar yadda ya mace za ta biya mai buƙatarsa na ɗa namiji. Yana faruwa kaga mutum ya turmiƙe, wai shi kwata-kwata baya son aure, bai yarda da aure ba, amma kuma akwai aljana a tattare da shi, yana kuma alaƙa da ita. Kamar yadda ita ma mace ɗin takan auri aljani namiji, ana ce da shi aljinnul ashiq, yakan zo ya aure ta. Kaga yarinya ta turmuke, ta ƙi ta yi aure. Ana samun yara 'yan mata, kaga ta kai munzalin aure, amma duk wanda ya zo sai ta kore shi. To ku je ku yi mata ruƙiya. Ko shakka babu akwai aljanu ko aljani da yake biya mata buƙatar ta na 'ya mace, ya cire mata sha'awar, saboda duk abin da namiji zai mata zai je ya mata. To ku bincike su, ko ba su gaya muku ba, galiban suna tattare da wannan. Ko yarinyar da ake ba da labarin ta ƙi ta aure, an yi bokon, an samu takardar, an samu aiki, har an sayi mota, ga albashi nan, abubuwa suna gudana, ana sa atamfofi masu tsada, ana abin nan, amma aure ya gagara. Ita da an mata magana aure hankalinta ya tashi kenan. Yarinya ta ƙi ta aure, an tsallaka shekara 40 da wani abu, wai duk a matsayin budurwa. Yaushe za ki aure? Babu rana. To galiban irin wannan ka bincika akwai aljaninta da ta aure shi ko ya aure ta. Duk wannan abun yana faruwa yau da gobe. So muna fatan yan uwa za a yi ƙoƙari a kiyaye kuma a sa ido. Iyaye musamman, ku yi ƙoƙari ku kula da 'ya'yanku dangane da harkar aure ɗin nan. In mutum ya ce ba zai yi ba, a bincike shi, a dubi lafiyarsa. Yana iya yiwa kuma mutum bai zai auren ba saboda yana wata larura. Akwai masu larura, gaskiya yana faruwa wannan. Kuma in mutum yana larura, kaga babu wato abin da za a ce masa. Wannan yana tambaya daga Facebook ne, ya ce shin ya halatta a sha energy drinks don mutum ya samu ƙarfin jiki, don ya samu yin sallar dare, ko kuma ya hana shi bacci ko na makamancin wannan don ya yi ibada? Na'am, duk abin da za ka sha ya baka karsashi, ya ƙara maka kazar-kazar, matuƙar ba ƙwaya ba ne kuma babu wani abu na haramci a cikinsa, halal ne ka sha. Sannan ba zai cutar da kai ba, sannan ba zai cutar da kai ba. Dan akwai abubuwan da mutane suke zuwa su sha, yana iya cutar da su a lafiyarsu. To duk abin da in ka sha shi ya tabbata zai cutar da lafiyanka, haramun ne ka sha. Amma in dai ba zai cutar da kai ba, zai ƙara ma karsashi da kazar-kazar, to ba laifi mutum zai iya sha. Kaman yan lemuka da ake sha da ake samun karsashi, ko wani shayi da ake sha da ake samun karsashi, mutum ya samu kazar-kazar, ya samu yi karatu da daddare, ko ya sallah, ko ya samu nishaɗin yin wani aiki nasa, in dai babu taɓin hankali a ciki ko kuma cutarwa da gangan jiki, wannan halal ne a iya shansa, wallahu ta'ala a'lam. Amma in likita ya bayar da Labari ko ya ba da jawabi cewa yana cutar da gangan jikin mutum, to shari'ar Musulunci ba ta yadda ka sha abin da zai cutar da kai ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wannan yake cewa, shin malam, mutum zai iya koyan karatun Alkur'ani ta waya ko dole sai ya zauna a gaban malami ya koya? Allah saka malam da alkhairi. Na'am, ba a koyan karatun Qur'ani ta waya. Shi Qur'ani ana koyan sa ne bitalaqqi, wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa aka yi, an ce at-talaqqi, a karanta maka ka ji ka maimaita. Malami ya karanta ka ji, ka kalli bakinsa ya faɗa ka faɗa, da haka ake koyan Qur'ani. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. So asalin koyan karatun Qur'ani ana zuwa makaranta ne a gaban malami, amma waya tana da amfani wajen ƙarfafa mutum ƙur'aninsa, saurara ko rediyo ko wani MP3, wannan mutum zai iya takwiya da shi, ba shi ne asali ba. A za ka iya bi don ka gyara sautinka, kana so ka koyi sautin wani malami, a ka ji ada'i, ka ji tajwidi, ka ji makharijul huruf na Ƙur'ani. Wannan duk zai taimaka mutum ya amfani da waya. Amma ba wai mutum bai taɓa zuwa ya zauna a gaban malami ba, kawai ya je ya ɗauko wayarsa wai da ita zai koyi Ƙur'ani, wannan bai zai taɓa yiwa ba. Ba daidai ba ne, rage darajar Ƙur'ani ne, rage kimarsa ne, kuma ba za ka koyi karatun Ƙur'ani ba a haka. Dan ina tabbatar maka waya ba za ta koya maka Ƙur'ani ba. Dole Ƙur'ani sai an zauna a gaban malami. Kuma duk wanda ya je haddace Ƙur'ani ko ya koyi karatun Ƙur'ani ba ta wannan ɗariƙa ɗin ba, ba ta wannan hanyar ba, sai ya bayyana. Dole akwai wani kuskure, don shi Ƙur'ani dole ne akwai inda wato a sauti haka ba zai yiwu ba, sai ka ga bakin malamin. Akwai irin su ishmam, wanda ishmami ba a iya yin ba a jin sa sauti, sai ka kalli bakin malami. Ba zai iya yiwa ka koye shi ta waya ba ko ta rediyo. So na ba da shawara waɗanda suke killace kansu a gida su buɗe waya ko su sa rediyo ko MP3 wasu ce sun koyi karatun Ƙur'ani, wannan ba daidai ba ne. Sai dai su amfani da shi wajen ƙarfafa musu haddasu. Da kuma waɗanda suke zuwa su ɗauki rubutun Ƙur'ani na boko, rubutun boko, rubutun Hausa, a je ainihin wato a karan transliteration kenan ko, a je a karanta Ƙur'ani da shi, ba zai taɓa yiwa ba. Akwai 'yan bokon da mutum ba zai je wajen malami ba, yana zaune ya ɗan sa ƙur'aninsa a falonsa, tunda ya iya karatu, sai ɗauko transliteration yana karanta Ƙur'ani. Shi ma haramun ne karanta Ƙur'ani da wannan wato harufan na boko, don ba sa iya ba da true picture na ainihin makharijin huruf na Alƙur'ani, ba sa iya ba da al'aswat, wato saututtuka na harufan Alƙur'ani. Transliteration ba zai koya maka Ƙur'ani ba, kuskure ne. Balma malamai sun ba da fatawa haramun ne ma karanta Ƙur'ani da wannan rubutun boko din. A yi haƙuri a je makaranta, kamar yadda ka je ka kashe lokacin ka kai boko, ka iya Turanci, ka iya Faransanci, har China yanzu yaran mu sun iya. Duk wannan ba wahala, an je an koya. Wai mutum wai ba zai je koyi Larabci ba, sai ya zo ya ɗauki Ƙur'ani yana gaggatsa shi. Wadduha, ka ji mutum yana karanta wadduha wallaili iza saja, wadduha. Daga ji in ka je ce wadduha, to dan boko ne da ya je karanta Ƙur'anin, ba wai ya je ya karanta a gaban malami ba. Wannan ba daidai ba ne. Kuma galiban wannan alhakin da mutum yake ɗauka ya fi ladan yawa. A tafi makaranta, a je gaban malami a koya. Eh, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Kuma yanzu Allah ya sauƙaƙa abun, akwai tashoshi da ake koya mutane karatun Ƙur'ani, za a gani insha Allah. Tambaya ta ƙarshe, wanda ya ce, malam, ana sallan gawa, to kuma mutum ba shine liman ba, to mai zai dinka cewa idan yana bin sallar gawar? Kawai ka ce baka iya sallar gawa ba, a koya maka, shikenan kawai jawabin. Abin da ake yi a sallar gawa, na farko in ka zo za ka yi kabara, Allahu akbar. Na'am, niyya, niyyatun wahallu alqalb.
Daman ka riga ka yi niyya a zuciyarka sallar gawa za ka yi. Sallah ce ita ma ba ta da bambanci da salloli, illa kawai dai ita tana da wasu specifications haka, tana da bambance-bambance na daban wadda ya halatta a yi a cikin kamar sallah. Ita ana zuwa a yi ta a tsaye gaba ɗayanta ake, babu ruku'i, amma dai ba bambanci da ita da sallah. Sallah ce ita, ba ruku'i ba sujada a ciki. Ana yin ta da takalmi a tsaye in an ga dama, kuma an cire takalmin ba laifi ba ne. Kabbara farko, Allahu akbar, za karanta Fatiha zalla. In ka ga dama ka kara da sura, Fatiha da sura ya halatta. Hadisi ya tabbata ana iya ƙara sura bayan Fatiha. Sai ka yi kabbara ta biyu, Allahu akbar. Idan kai kabbara ta biyu, abinda za ka yi shine salatin Annabi gaba ɗaya. Wannan kabbara ta biyu abinda za ka yi ta yi salatin Annabi kawai. An fi son a yi salatul Ibrahimiyya saboda shine cikakken salati a cikin sallar gawa ɗin. Za ka yi ta iyayen da ka gaji, iyayen da ya ishe ka. Kabbara ta uku, Allahu akbar, to ita ce kuma za ka yi addu'a ga mamaci, addu'a ga mamata, addu'a ga rayayyu da matattu, da kuma shi wanda ya mutu din. Gasu nan duk an kakkawo tun daga Ishimawi, an koya mana addu'o'in da ake yi na sallar gawa. Duk a littafin fiƙi nan duk akwai, a cikin hadisai duka akwai. Za ka yi addu'a wa musulmin duniya gabaki ɗaya, za ka yi wa addu'a wa sauran mamata, ba shi kaɗai wanda yake gabanka ba. Sannan kai ma za ka yi wa kanka addu'a, ka ce kai ma Allah sa ka cika da imani, ka ce Allah ya rahamce shi, kai ma Allah ya rahamce ka. To wannan a kabbara ta uku kenan za ka yi ta wannan. Kuma ana so a yi addu'a da yawa, kuma a sa tuna Allah a lokacin, ana tunawa, ana tausayawa mamacin, ana masa addu'a, gashi yanzu ya mutu, za a je a binne shi a rami. Allahu akbar, kabbara ta uku. Ta huɗu, to kabbara ta huɗu ita ma bayan ka yi kabbarar, ko dai ka sallame ko kuma ka ɗan ƙara addu'a. Abinda aka so ka ɗan ƙara yin addu'ar, za ka ɗan ƙara addu'a, ka tai ka tai. A riwaya ma an ce ana yi da yawa ita ma, kamar ba sallama za a yi ba, sai a ta addu'a, a ta addu'a, sai kuma a yi sallama. Akwai riwaya da ta zo sallama ɗaya, assalamu alaikum, ko kuma sallama guda biyu. Wannan shine yadda ake yin sallar gawa. Kuma wanda bai iya yin addu'ar ba zai iya yi da Hausa ko da yaren da ya iya. Ya halatta a yi da Hausa ko da yaren da mutum ya iya. Kuma ana gamawa, malamai sun yi saɓani wanda ya samu kabbara ɗaya ya za a yi. Wasu suka ce idan ba a ɗauke gawar ba za ka iya ƙarasa kabarbarin, Allahu akbar, kafin a gama ɗauke ta, Allahu akbar, Allahu akbar, ka cika kabarbarin. In kuma ta riga ta wuce ma shikenan, ba a wani ƙaza'i a rama, shikenan ta kubuce ma. Raka gawa shi ma akwai falala ƙwarai da gaske. Mutum yana samun lada mai tarin yawa in an yi jana'izar, a yi ƙoƙari a raka gawar. Allah sa mu cika da imani. Allah ma za mu tashi kisa Annabi Lutu alaihi salatu wassalam na jin ko insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث، إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Jiya idan ba ku manta ba, a cikin Suratul Anbiya mun tsaya ne a aya ta 73, aya ta 73, yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo bayanin waɗannan annabawa. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'l alkhairat wa iqama as-salah wa ita'a az-zakah wa kanu lana abidin. Waɗannan annabawa da aka ambata, su Annabi Lutu da su Annabi Yaqub da su Annabi Ibrahim da Ishaq da sauransu. To Allah yake cewa dukkansu wa kanu lana abidin, sun kasance masu yi mana bauta ne, mu suke bautawa ba wani Allah ba. Wannan an yabe su, wato ba su bauta wani ba ba Allah ba, tauhidi kenan. Lam yakhtur bi balihim ibadata ahadin siwana, ba su taɓa tunanin bautawa wani ba Allah ba. Suna cikin al-mustafain al-akhyar, Zababbu wanda Allah Ubangiji ya keɓance su. Idan mutum ya lura da waɗannan ayoyi da suka zo a cikin kissa Annabi Ibrahim da mutanensa da muka karanta, zai ga cewa an hakaito mana, surar ta mana bayanin kishin da Annabi Ibrahim yake da shi na cewa baya so ya ga an bauta wani ba Allah ba. Duk musulmi na ƙwarai kuma haka ya kamata ya sifantu, ya zama yana da kishin tauhidi da aƙida ta musulunci. Kada ya ji daɗi in ana bauta wani ba Allah ba. Duk wanda ya bauta wani ba Allah ba ya yi shirka, sannan kuma ko shakka babu zai shiga wuta. Da haka Annabi Ibrahim ya nuna kishinsa kada a bauta wani ba Allah ba. Kuma mun ga ƙarfin hujjar Annabi Ibrahim wajen ƙoƙarin kare gaskiya, wadda wannan yana nuna duk mutumin da yake kira zuwa gaskiya to ya kamata ya tanadi hujja mai ƙarfi. Kada mutum ya je ya shiga da'awa ba tare da yana da hujja ba. Sannan yana nuna mana haƙuri da basirar Annabi Ibrahim. Ya yi haƙuri, an gaya masa maganganu, sun gaya masa duk abin da zai iya ɓata masa rai, amma bai hana ya isar da saƙon Allah ba. Sannan kuma tsoro bai hana shi ya da'awar ba, tunda a ƙarshe ma dai cewa aka yi har zai ƙoƙo wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, ku ƙone shi, ku taimaki allolinku in ku masu yin haka ne da gaske cewa za ku taimaki allolin nan. Amma duk da haka bai hana shi ba. Kuma da ƙarshe mun ga a kisar waye ya zama champion, waye ya yi nasara? Annabi Ibrahim shi ya yi nasara. Kenan wannan yana nuna mana hoton gwagwarmaya. Dole ne a rayuwa za a samu gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. To wanda duk yake kan gaskiya, albishirinsa ya ta haƙuri da matsalolin da zai iya fuskanta, amma dai daga ƙarshe shine zai samu nasara. Kada mutum ya taɓa yin ya'asu, kada mutum ya taɓa ɗauke tsammani. Kana kira akan gaskiya, kana kan gaskiya, wai ka ji wani rauni saboda sun fi ka ƙarfi, ko sun fi ka mulki, ko su suke da mulki, ko su suke da gwamnati a hannunsu, ko su suke da sarauta a hannunsu, ko su suke da dukiya a hannunsu, ko su suke da manyan mutane a hannunsu. Duka wannan kai ya shiga gaban ka, kar ya hana ka faɗi gaskiya. Kurin ka ci gaba da yin gaskiyar, mai taimakon ka yana kallon ka, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu ba ga Annabi Ibrahim nan ba, ba shi yake da gwamnatin ba, ba shi yake da mulkin ba, ba shi yake da kaza ba. Haka ya tinkare su shi kadai a wannan lokacin, ya nuna shi abin da suke yi ba daidai ba ne. Kenan wannan shine sifar da ya kamata malami mai kira zuwa ga gaskiya ya sifantu da ita, ya zama mai rufe ido ya yi bayanin gaskiya duk ɗacinta, da hanya da uslubi mai kyau, bil hikimati wal mau'izatil hasana. Amma mutum ya ƙi ya faɗi gaskiya saboda tunanin in na faɗa zan rasa kaza nan gaba, ai in na faɗa za a ce ni mai kaza ne, ko in an zo yin kaza ai bara a sa ni ba, ko kuma za a lissafa ni cikin 'yan kaza. To wannan yana nuna mutum ba shi da aminci tsakaninsa da ubangijinsa da kulawar da Allah ya yi alkawari zai yi wa ibadihi salihina. Wanda kullum annabi yana addu'a yana cewa Allahumma mahfazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Ya Allah, ka kare mu da abin da kake kare bayinka salihai. So Annabi Ibrahim bai waiwaci komai ba, ya fito da gaskiya, ya yi bayanin ta, kuma Allah madaukin sarki ya masa taimako, ya bashi agaji, ya ba wa addinin Allah kariya da duk abin da yake da shi. Ya Allah, ka sa mu ba wannan addini naka kariya da numfashinmu, da harshenmu, da bakinmu, da dukiyarmu, da duk abin da muka mallaka. Ya Allah, ka ba mu ikon ba wa wannan addinin naka kariya. Mu kuma Allah, ka ɗauki nauyin tsare mu da kare mu a duk inda muke. Ka yi wa wannan Allah, ka yi wa Allah wannan, insha Allah shi kuma Allah zai tsaya maka, zai kuma taimake ka. Kuma wannan ka ɗauke shi akan komai. Allah ba mu nasara, Allah ba mu dacewa. Kamar yadda mun lura kuma za mu ga cikin surar ta yi mana bayani cewa yana da falala ƙwarai da gaske mutum ya hijira daga wani guri ya koma wani guri. Idan mutum ya bar wani guri ya koma wani guri don Allah, don da'awa, Allah zai yi masa arziki, Allah zai taimake shi. Yanzu ga Annabi Ibrahim da ya hijira din ya tashi, Allah ya taimake shi, ya ba shi zuri'a, Ya bashi alkhairi, ya bashi albarka, ya bashi zuriya saliha. Sannan kuma yanzu kuma yau abin da za mu fara, za mu shiga kissar Annabi Lut. Annabi Lut alaihi salatu wassalam, Allah rama ya karanta mana, ya ce wa Lutan atainahu hukman wa ilma. Allahu akbar. Sai Allah ya ce kuma wa Lutan. Wannan kalmar wa Lutan din, wannan mansub ne bi fi'lin mudmarin yufassiruhu al-madhkur ba'dahu, wa shine atainahu din da aka ce. Abinda ake nufi ai wa ataina Lutan salam hukman, shi ma Annabi Lutu shi ma mun bashi annabta, shine hukman. Wa Lutan atainahu hukman, shi ma Annabi Lutu mun bashi wato annabta. Ko kuma hukman ka ce hikmatan, mun bashi hikima wanda zai taimake shi wajen isar da saƙo. Wasu malamai suka ce hikima kamar ka ce wata fasaha da iya zance da azanci, wanda in yayi magana ɗaf sai kaga ta yi daidai. To wannan baiwa ce Allah yake zaɓen wasu, Allah ya ba su. Allah ka ba mu hikima, ka ba mu basira. Sannan Allah ya ce wa ilman, shi dai wannan Lutu shi mun ba shi ilimi, ai ilman kasiran lima yanbaghi wato ilmuhu wa fahmuhu, akan duk abin da ya kamata a san shi, a fahimce shi. Yanzu Qur'ani ya nuna mana Annabi Lutu Allah ya bashi annabta, annabi ne, kuma Allah ya bashi ilimi. Kenan kaga duk annabawan nan da suke wa'azi, suke da'awa, ba akan jahilci suke yi. To duk kuma wanda ya hau hanyar su ya ce zai bi hanya irin ta annabawa, zai karantar, to sai ya yi karatu. Duk wanda ya ce zai yi da'awa, to lalle ya je ya yi karatu. Ba a da'awa da jahilci, ba a karantar da mutane da jahilci. Dole sai an rage bacci, dole sai an nemi ilimi, dole sai an yi karatu, dole sai an tuntubi na gaba, don mutum ya sifantu da wannan hikima da ilimi din. Don shine kwalliyar, shine jarin tafiya din. Yanzu yau annabi ne ake gaya maka Allah ya ce ya bashi annabta kuma ya bashi ilimi. Saboda duk wanda zai jagoranci mutane yana da kyau ya ga yana da ilimi. Jagoran ya zama jahili yana da wahalar sha'ani, yana da wahalar sha'ani ƙwarai da gaske. Wa Lutan atainahu hukman wa ilma, mun ba wa Annabi Lutu annabta, sannan kuma mun ba shi ilimi. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'is, kuma mun kuɓutar da shi, mun tseratar da shi daga alƙaryar da ta kasance tana aikata wato munanan ayyuka, shine alkhaba'is. Wato munanan ayyukan suna nan da yawa, za mu yi bayanin su, alfasha ne da suke aikatawa. Mun kuɓutar da shi daga alƙarya. Wace alƙarya ce? Alƙaryar Sadum ake ce da ita. Alƙaryar wasu mutane ne, alƙaryar Sadum ake cewa, wanda Allah ya aiko Annabi Lutu zuwa gare ta. Mutanen Annabi Lutu, alƙaryar Annabi Lutu, alƙaryar Sadum. Kuma Allah ya fassara wannan alƙarya cewa ta'malul khaba'is. To bari ku ji menene suke aikatawa. Qur'ani ya ce da su wai wannan al'ummar suna aikata khaba'is. Abubuwan da suke aikatawa, na farko dai abin da suka fi shahara da shi ya fito fili shine luwaɗi. Abin da suka fi shahara da shi shine luwaɗi. Annabi Lutu mutanensa da Allah ya turo shi ya je wurinsu ƙazaman mutane ne, datti ne da su da ƙazanta na fitar hankali. Aikin da suke aikatawa suka shahara shine mai luwaɗi. Menene na luwaɗi? Namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, luwaɗi. Namiji ya zakke wa namiji, luwaɗi. Namiji ya rinka sha'awar ɗan uwansa namiji, ya kyamaci mace. Da wannan aikin mutanen Annabi Lutu suka shahara. Allah ya ce suna aikata alkhaba'is, wanda sun aikata wannan aikin a duniya ba a taɓa yin wata al'umma da ta yi luwaɗi ba in ba wato mutanen Annabi Lutu ba. Wa Lutan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Ya gaya wa mutanensa ya ce kuna aikata alfashar da wato ba wanda ya taɓa yi a duniya a tarihi, ba a taɓa samun wani namiji ya nemi namiji ba in ba ko ba. Ya ce a innakum lata'tuna rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikum al-munkar.
Ya ƙara da wasu ayyukan da suke yi bayan luwaɗi ɗin, su zo wa maza, kaga namiji yana sha'awar namiji. Abu na biyu, aikin da suke fashi da makami. Mutanen Annabi Lutu 'yan fashi ne. Shi ma ka rubuta a tarihi, asalin 'yan fashi a duniya mutanen Annabi Lutu, tsare hanya suke. Sannan kuma suna zuwa club club ɗinsu, suna zuwa da barna irin a haɗu clubs, night clubs, evening clubs, inda za a zauna a yi ta iskanci, a shagiya, a nemi maza, a nemi mata. Ta tuna fi nadikumul munkar, suna haɗuwa a nadi ɗinsu, suna zuwa da munkari. Allah ya faɗa, duk ya gaya musu wannan abu. A wata riwaya ma suna ga tauye mizani, duk wata ƙazanta da ka sani da Allah baya so suna yi. Wa kana jawaba qaumihi illa an qalu utina bi azabillahi in kunta minas sadiqina. Bayan ya gaya musu wannan bayani, ya yi musu wannan bayani, da ƙarshe suka ce kaga kai, in gaskiya kake ka kawo mana azabar mu gani. To daman shi mara mutunci dan iskan duniya haka yake, in bai imani da Allah ba, mai wa'azi yakan rena mai wa'azi. Alama ta mara mutunci shine mai rena mai wa'azi ko mai izgilanci wa masu wa'azi. Yanzu ka ganin mutanen Annabi Lutu, ai wa'azi ya musu, ya ce musu ga abin da kuke aikata, suka ce kai, in gaskiya ne azabar Allah a kawo ta mu gani. So a nan gurin, ya ku yan uwana, Allah ya faɗa, ya ce Annabi Lutu Allah ya kuɓutar da shi daga wannan alƙarya ko wannan al'umma da suke cikin wannan alƙarya suna aikata alkhaba'is. Innahum kanu qauma sau'in fasiqina. Qur'ani ya ce waɗannan lalle sun kasance wato mutane ne masu aikata mummunan abu, su qauma sau. Sannan kuma ya ce fasikina, fasikai ne. Dalilin da ya sa Allah ya kuɓutar da shi saboda fasikan mutane ne, mugayen mutane ne, masu aikata mummunan abu ne. Kenan duk mutumin kirki baya iya zama a cikin fasikai. Duk mutumin kirki baya iya zama a cikin mutanen da suke wato masu aikata irin wannan munanan ayyuka: luwaɗi, shan giya, caca, neman mata. Mutumin kirki ba zai iya rayuwa a cikinsu ba. Wani bawan Allah yake gaya mun, mutumin kirki ne, dattijo ne, ya ce ai malam, wallahi akwai wata shekara da na je America. Ya ce mun je irin muka fita da daddare nan, muna dan fita yawo haka, muna shaƙatawa. Ya ce sai muka ga wani guri an rubuta gentleman, an rubuta gentleman, kamar wani guri ne na dan cin abinci ne haka. Muka ga da muka je muka ga an kukkunna wuta, amma duhu duhu haka, ba haske sosai. Ya ce sai muka shiga, muna shiga wurin, ya ce wallahi malam, nan sai na ga abin da ban taba gani ba a rayuwata. Ya ce malam, kujeru ne ana zazzaune, mata ne tsirara zikidar haihuwar uwarsu. Za ka zo ka zauna, an kunna kiɗa, mace za ta fito tana kaɗa jikinta tana rawa tsirara, ga giya, ga kayan ciye-ciye. In kana so ka je ka taɓa ta ko ta zo ta yi maka wani abu. Ya ce a duniya a rayuwata ban taɓa ga bala'i irin wannan ba. Amma abin mamaki, a ƙofar wai fa gentleman aka rubuta. Ya ce sai na ce abokanai na ce subhanallah. Ya ce ku zo mu tafi. Sai suka ce kada Allah kai abin nan da Allah ka abin nan, ka shigo guri wayayyen guri za ka zo ka tsaya baka abin nan. Bai ce a'a, ba wani maganan fa wayewa a nan, ni fa ba zan iya ganin wannan ba. Ya ce wallahi malam, mutanen nan haka suka zauna kyamas, suka zauna, su fa ba giya za su sha ba, amma an kawo musu kwalbar giya, sun ba da kuɗi za a musu sabis. Ya ce ba zan iya zama ba. Ya ce haka na fito, ni kuma ba zan iya gane hotel ɗin namu ba, makullin hotel ɗin yana gurinsu. Na fito waje na tsaya, na rasa inda zan yi. Haka na ƙyale su sai da suka gama abin da suka gama suka fito. Na ce wannan ƙasar ba ƙasar zama ta ba ne. Haka ne maza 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 na haɗa abin da zan yi, na ce bari in dawo gida. Ya ce waɗannan night clubs ɗin, irin waɗannan gurare suna nan barkati. Akwai inda da namijin da macen tsirara za su fita shi. Kauma sau fasikin. To waɗannan ya za a yi ba za su yi faɗa da addini ba? Yaya za a yi su so su ƙyale matanku suna sa hijabi da niƙabi? Dole su yi sha'awar yadda suka cire nasu matan suke yawo tsirara.
Mace baturiya tana yawo daga ita sai pants ko brassiere. Haka za su so kuma naku su lalace. Ku naku matan suna da mutunci, suna da kima, Allah ya kimanta su, ya daraja su. Amma waɗancan kauma sau ne, da haka suke so su koya wa 'ya'yanku tsiraici, kuma ɗin su koya muku tsiraici. Na taɓa faɗa a karatu, zan daɗa maimaita shi. Wani ɗalibi na ke gaya wata rana ziyara ta kai shi ya tafi gurin wani yaro Ingila, abokinsa ne, 'ya'yan masu hali ne, ya je karatu, sai ya dan je yawo haka, ya ce bari ya biya ta wani gurinsa makaranta. Ya ce wallahi muna zaune kurin a ɗakinsa malam a falo, sai fita zai yi wanka. Ya ce kawai sai na ga mutumin nan ya fito tsirara zigidar, daga shi sai tawul a kafaɗarsa da brush ɗinsa, zai shiga banɗaki. Na ce subhanallahi, wane ya aka yi haka? Ya shiga gafara da Allah, to me kai ma ba kana da shi ba? Zigidir ya fito tsakiyar mutane wai zai shiga banɗaki ya wanka. Wai ashe shi in zai wanka ko su da yawa an za su yi wanka haka suke, ba su damu. Wai ai abin da za ka ɓoye ɗin abokinka ai shi ma yana da shi, tunda yana da shi kai ma kana da shi. Irin wannan rayuwar ake wanke wa mutane kwakwalensu, ake cusa musu wannan bala'i da wannan ƙazanta, wai shine wai wayewa. Ina wayewa a cikin tsiraici? Ina wayewa a cikin sabon Allah? Wannan ta sa za ka ga da yawa daga cikin mutanenmu idan suka fita daga ƙasarsu ta mutunci suka je ƙasashen Turawa nan, sai su rikide, sai su canja kamar ba su ba. Wasu idan ka gansu wallahi ba za ka ce su ba ne ba. Duk tsiya da rashin mutuncin da ake yi su ma suna yi a can. Mutum musulmi ne na ƙwarai a ƙasarsa, amma in ya tafi waccar ƙasa don shaƙatawa, to shi ma fa sakin jiki yake shakata. Kamar yadda ƙasashen Larabawa za ka gan su 'yan Makka ne, 'yan Madina ne, 'yan Kuwait ne, 'yan ina ne, a ƙasashensu cikin niƙabi, cikin niƙabi, cikin doguwar riga da igal da wane ne da ihrami da lulluɓar fuska da wani sauransu. Amma suna tafiya ƙasashen Turawan nan, wato zanzarewa suke yi su shiga tsiraici sosai, duk inda ake iskanci su ma su je su yi. Allah yana kallon ka a duk inda kake. So anan abin da nake so ku gane, Allah ya buɗe mana wannan kisar mutanen Annabi Lutu suna yin luwaɗi. Jama'a, menene luwaɗi? Namiji ne namiji, wannan mummunan abu ne. Annabi ya tsoratar a cikin hadisai masu tarin yawa cewa ku nisanci amal qaumi Lut, aikin mutanen Annabi Lut shine su zo su riski maza suna saduwa da su, wanda yau wannan abin ya zama ruwan dare a ƙasar nan tamu ta Najeriya. Luwaɗi, neman maza, wani abu ne wanda ya zama ruwan dare. Kuma unfortunately, abin da ya fi komai muni da rashin daɗi, sai aka ci rashin sa'a mu dai a ƙasar nan luwaɗin nan ya faɗa hannun manyan mutane waɗanda ake ganin su ne manya, to su suka yi rijista a cikin wannan harkar da yawa. Da wahala kaga yaro miskini talaka wanda bai da komai yana wannan harkar luwaɗin, sai dai a koya masa. Amma za ka ga manyan mutane suna wannan abu, namiji ne namiji. Ɗan luwaɗi, mai luwaɗi, an cire masa sha'awar ya mace kwata-kwata. Wai ka ga mace kana sha'awar ka aure ta koyi rayuwar aure, shi kuma namiji yake duba. Yanda ake neman mata a aure su a sha'awarsu, shi kuma maza yake nema. Suna da hanyoyi dubbai da suke neman maza. Akan nemi maza a ƙasar nan ta hanyar baka aiki, a kwaɗaita maka aiki mai tsoka, ofishi mai tsoka, amma da su da sharaɗin za a rinka neman ka. Kuma ina tabbatar muku, na sha faɗa a karatu, ina maimaita, wallahi da a ce namiji yana ɗaukan ciki, da kun ga maza barkate a ƙasar nan masu ciki suna yawo da ciki a titi. Dan harkar ana yin ta da gaske. Kuma ku tambaya ku ji. Yanzu subhanallah, bala'inta ya zama yadda ka san virus, haka take yaɗuwa harkar luwaɗi na a cikin mutane malam. Hatta kai ga yanzu ana neman yara, yara ƙanana. Kuma duk yawanci ƙungiyoyin masu luwaɗi ɗin nan suna da ƙungiyoyi, to sun fi sha'awar yara. Wani ya yi harkar ya tuba yake faɗa, ai yara ake nema daga shekaru fa, tun daga shekara 7, 8, 9, primary fa, junior secondary school, 17, 18, 19, 20, 21 da 2. In mutum ya fara kaiwa 25 ma ya ɗan fara kamar masara ce ta nuna ta fara bushewa. So gaskiya an fi son ruwa-ruwa wacce take mai ɗan laushi-laushi. Wanda ya kai wannan shekarun ma ba a fiye ma harka da shi ba, sai dai wanda ba a samu ba.
Abun bakin ciki, in an gaya maka yadda ake lalata ƙananan yara yanzu a ƙasar na harkar luwaɗi, abin zai baka mamaki. Ƙaramin yaro sai a ɗauko shi a koya masa wannan bala'i. Wannan ban yi muku magana akan neman mata su nemi mata ba, harkar maɗigo, shi kuma za mu zo karatu a kansa in gaba ta zo. Amma wannan abun manzo Allah ya ce uqtulul fa'ila wal maf'ula bih, da wanda yayi da wanda aka yi da shi a kashe. Shi yasa malamai suke saɓani, wai me bambanci tsananin hukunci na luwaɗi ko zina, tsakanin luwaɗi da zina? Da yawa suka ce luwaɗi hukuncinsa ya fi na zina, don shi mai luwaɗi an kama shi kashe shi ake yi, kashewa. Zunubin da aka ce an kama mai shi a kashe shi. Amma yau a unguwanni, a cikin gidajen mutane, a cikin unguwanni zaka ji ana cewa ai Alhaji wani ai dan luwaɗi ne, dan neman maza ne. Akwai wanda ya yi matsanta wa wani yana neman sa, ya takura masa yana neman sa, yana takura masa yana neman sa, bin sa yake yi, bin sa yake yi, bin sa yake, yana baya so, baya so. Ga su ba su da kunya, yan luwaɗi masu neman mazan nan ba su da kunya. Ka ga mutum mai mutunci sai su latsa shi. Ya ce to zan yi maganin ka wallahi. Ya aka yi? Ya nuna masa ya yadda. Ina za su haɗu? Suka ce su haɗu guri kaza. Ashe ya ɗebi ruwan zafinsa ya tafasa a filas. Sai da ya je ya kwanta yana jiransa za su zo su yi ɗebo ruwan zafinsa ya afka masa, ya ƙone private part ɗin nasa gaba ɗaya da tumbinsa. Sai ihu yake, wayo Allah, ya shiga uku. Ya ce to nan gaba ka daɗa ƙara neman wani namiji da sauransu. Ba ina goyon bayan abin da wannan ɗin ya yi ba ne, ina so nuna muku wato musibar ta kai har ga haka. Kuma idan mutum ya sa ka a gaba yana neman ka, zai bi duk hanyar da zai yi haɗu da kai. Suna da wannan dabarun, ko a baka kuɗi, ko a kwaɗaita maka wani abu, ko a ja hankalinka akan wani abu, duk da yadda za su yi su matso da kai kusa. To kuma ba sa iya haƙuri sai sun nuna maka alama. Daga cikin alamar yadda 'yan luwaɗi suke yi shine kaga suna ƙoƙarin taɓa maka al'aura. Da wasa kawai ko hira kuke sai ɗan taɓa maka al'aura. Da wasa kuke ko hira kuke sai taɓa maka wani private part na jikinka. To duk wanda kaga yana maka koda da wasa ne yana maka irin wannan, to dan wannan ƙungiyar ne, dan luwaɗi ne. Saboda in yana maka ya ga baka nuna damuwa ba, yana maka baka nuna damuwa ba, nan gaba kawai to ma abin nan zai ko ma ya kama maka gaban kama, ko ya sa hannun sama a cikin wandon kama, duk suna iya yi, ba su da kunya. So muna faɗin wannan ne a babi na wa'azi da faɗakarwa. Kuma abin da ya fi komai ciwo, harkar luwaɗin nan ƙungiya ne da su mai rijista ba, ƙungiya mai rijista da an amintu su yi abin. Abin da ya fi baƙin ciki, har ta kai ga ana tunanin wai wannan harka ta neman maza har ana tallata ta daga wasu ƙasashe na waje, ana shigo mana shi nan ƙasa. Amma yi ƙoƙarin a rubuta a fitar da wani motion ko a majalisa ko wani abu, a yi ƙoƙarin a ga wai a halatta auren jinsi. Shine ai luwaɗin, auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Har an fara latsa mu akan wannan, har ma a ƙasar akwai masu tunanin me yasa ba za a yi haka ɗin ba. So mummuna abu ne luwaɗi. Akwai hadisai da tarin masu tarin yawa da ayoyin Alkur'ani da suka tsoratar akan wannan mummunan aiki. Allah ya ce da innahum kanu qawma sau'in fasiqina. Duka wannan aiki na mutanen Annabi Lut ne. Yace mun sanya wannan wato alƙarya ce waɗanda suke wato munanan mutane. Da ƙarshe Allah ya musu mummunan wato sakayya. Wa ja'alna aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id, kamar yadda ya zo a cikin suratul Hud. Annabi Lutu ya zo da shi da ya je gona yana dawowa, kamar yadda Imam al-Baghawi ya faɗa, lokacin da Allah ya zo zai halakar da masu wato alƙaryar tasu kenan, jama'a tasa, mala'iku sun zo masa. Mala'iku ma da suka zo ba a ƙyale su ba, sun zo ne da sifan ainihin wato mazaje kyawawa matasa. Da suka gansu sun zo gurin Annabi Lutu, suka tada hankalinsu, suka yi cincirin da gidan Annabi Lutu cewa yau sun samu nama. Kuma Allah ya kaddara masa matarsa tana goyon bayansu. Na makan iya samun mutumin kirki matarsa ta zama ta banza, yana iya faruwa. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Allah ce kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Suna ƙarƙashin bayan musalihai amma suka yaudare su, suka ha'ince su. To matar Annabi Lutu tana goyon bayan luwaɗin da suke yi. Ya zo hankalinsa a tashe, yana cikin damuwa.
Yace ya ku mutane na, ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullah wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ga 'ya'yana nan mata yan gari, ku je ku nema mana, yaya na yi baki za ku kunyata ni? Yanzu a cikin ku ba mai hankali, ba mai cewa la ilaha illallah a cikin ku? Suka ce da shi, ai kai ka sani, malana fi banatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nurid. Ba mu da haƙƙi, mu ba mu da sha'awar 'ya'yanka mata, ba masu, kuma kai ka san me muke so, mu maza muke nema. Ƙarara daman na gaya muku ɗan luwaɗi yana da rashin kunya. Haka kuma suka yi wa Annabi Lutu din, ai kai ka san me muke so, wa innaka la ta'lamu ma nurid. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Yace ina ma da ina da ƙarfi, ina ma da zan samu wani taimako, wani rukuni mai ƙarfi da za su tallafa mu in yaƙe ku. Bai sani ba, ashe mala'iku ne Allah ya tura masa, za a kifar da su a wannan daren. Haka suka yi ta mujadala da shi. Da ƙarshe mala'iku suka ce, ya Lutu, inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Ya Lutu, mu ba manzanni ne daga Ubangijinka, ba za su isa gurinka, ka rabu da su, ba wanda isa ya zo, saboda cincirin da suke kamar sa balle masa ƙofa su shiga su je su tarar da waɗannan mala'iku. Suka ce kwantar da hankalinka, ba za su zo ba, mu mala'iku ne. Lan yasilu ilaika, ka haɗa iyalinka maza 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 cikin daren nan ku fita, za mu halakar da su. Allah ya turo mu ne mu kifar. Sakamakon ƙarshe shine, ina so ku gane hukuncin 'yan luwaɗi da aka yi wancan zamani, alƙaryar gaba ɗaya ƙasar Allah ya sa mala'iku suka ɗaga, aka ce mala'ika Jibrilu fiffikensa ɗaya ya saka ya ɗago ƙasar gaba ɗaya, sai da ya nuna ta sama ya kifar da ita. Yau wannan zunubin shine ake masa rijista a duniya. Yanzu ɗan luwaɗi in kai wasa, billahi azimu sai ya fi ka daraja. Gwanda ma muna akwai tasirin addini. Idan ka je ƙasashen Turawan nan yanzu, da yawa kuma za ke auren maza, har tallata ake, aka ce ai ya fi sauƙi, ba da responsibilities da yawa, kawai ka auri namiji ku je ku yi ta fafatawa, ya tafi kasuwarsa ka tafi kasuwarka, ya tafi aikinsa ka tafi aiki, ba wani maganan haihuwa ballantana a kashe kuɗi, ba wani maganan wani gado, sannan kuma ba wani maganan spending, shi ma yana neman kuɗi kana neman kuɗi, kawai sai ku haɗu. Kawai namiji fa sai ya tsaya ya yadda wani namiji ya aure shi. Wannan bala'in fa shine yau ake kawo mana shi a ƙasar nan malam. Kurin da yake dabba ne kai mutum ka yadda wai wani wai shine mijinka. Bai da daɗin bayani wannan abin, bai da daɗin bayani. To amma babi ne na karatu, dole mai bayani. Kuma da yake abun yana ta yaɗuwa, annoba ce tana yaɗuwa da kasan wutar daji, harkar luwaɗi ɗin nan. Ana neman yara a makaranta, ana neman yara a harkar kasuwanci, ana neman yara a wurare boarding schools. Subhanallah, boarding schools, boarding schools. Dole ne gwamnati ta sa ido akan harkar boarding schools ɗin nan. Ana neman yara gidajen kurkuku, gidajen kaso, gidajen maza, ana neman mutane. Idan ka ji yadda 'yan kurkuku suke baka labarin yadda ake neman maza a kurkuku, abun ba kyan gani, kuma jami'an sun sani. Wulakanci, a ɗauke ka kana da mutuncin ka, rikici ya haɗa ka da matarka a kai ka kurkuku, ko rikicin gona ko rikicin harkar kasuwa ko na abu, a kai ka aje a jefa ka a ɗakin 'yan gidan kaso, kurin da daddare wani ya zo ya danne ka, ya fi ka ƙarfi. Da ƙarfin bala'i ake danna maza, namiji a danne ka a luwaɗi da kai. Akwai musibar da ta wuce wannan? Wannan ya faru ne, wani ne ya je da mutuncinsa kawai sai ga ana layi a kansa. Ashe wai sun riga sun saba. Wannan fa duk a ƙasar nan ake. Shi yasa wallahi wajibi ne shugabannin mu ku tsaya ku sa ido akan abubuwan da suke gudana akan wurare da dama. Ta'adin ya isa. Innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa adkhalnahu, na'am.
وأدخلناه في رحمتنا.
Na'am.
إنه من الصالحين.
Mun shigar da shi Lutu fi rahmatina, a cikin rahamarmu, ai fi ahli rahmatina fi dunya wal akhirah, cikin mutane wanda muka yi musu rahama, muka ji kansu a duniya da lahira. Wannan yabo ne Allah yake wa Annabi Lutu cewa ya shigar da shi cikin al'ummar da ko cikin jama'ar da ya ji kansu, ya musu rahama. Innahu minas salihina, lalle Annabi Lutu yana cikin salihan bayi, alladhina sabaqat lahum min husna kenan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu alkawarin gidan aljanna. Sannan kuma surar ta ba mu labari akan kissar Annabi Nuh, sai Allah ya ce
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم.
Na'am.
إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان.
Na'am.
وكلا آتينا حكما وعلما.
Allahu akbar.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير. وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم.
Haka.
فهل أنتم شاكرون؟ ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها.
Na'am.
وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك.
Na'am.
وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya fi mana. Gobe insha Allah za mu tashi kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.